Ku danna subscribe da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci.
Yanzu ka ɗauki abu na ƙarshe, maganar da ake ta surutu kan Malam Nura Khalid. Malam Nura Khalid wanda aka ce ya yi fatawa ka a fito zaɓe, don haka ya cancanta a dakatar da shi daga limanci. Ko ba haka aka yi ba? Da ka kalli maganar ka san babu daidai a cikinta, ba kuma sanin ya kamata, ba kuma ba addini. Ai akwai majalisar limamai ta Abuja. Idan limami ya yi wani abu, a kai shi majalisar limamai, ko ya fi ƙarfin majalisar limamai? Idan da Kirista ne suna da majalisar limamai, babu wanda zai irin wannan aikin. Muna da majalisar limamai, duk Alhamis sai an yi mitin, duk limami yana zuwa gurin. Shi ma Malam Nura Khalid din yana zuwa majalisar limaman. A kai shi majalisar limamai mana, a ce ga abin da ya faɗa, me matsayin abin da ya faɗa a shari'a, kuma ya cancanta a kore shi ko kada a kore shi. Amma saboda mun rena limamanmu, mun rena jagororinmu na addini. Wannan ta fiska ɗaya kenan. Fatawar da Malam Nura ya yi cewa kada a je zaɓe misali, bata kai munin fatawar da yake yi a baya ba na ƙungiyar da ya shiga ta Interfaith, ƙungiyar Wahdatul Adayan, Interfaith, a haɗa Kirista da Musulmi wuri guda ɗin nan. Muguwa aƙida ce da malamai suka yi fatawa akan mai yin ta kafiri ne. Kuna gane wannan ai? Idan da dan wannan dalilin za a cire shi a masallaci, to da taruwa za mu yi muku addu'a, Allah sa muku albarka, domin kun cire mutumin da yake rusa aƙidan mutane. Amma nan ku ya saba mawa a matsayin ku na 'yan siyasa, ku ya saba mawa. Can kuma Allah ya saba mawa, aikin Annabi yake rusawa na lakum dinukum waliya din. Jama'a, kuna fahimta? Shi yasa in baka san abu ba, garin gyara barna kake yi. Ka kai shi wurin wanda ya sani. Abin yana bani mamaki yadda mutane suke ta cance kwato akan abin da ba su san shi ba. Wannan dai abin da aka yi, babban abin da ya fito a ciki shine rena ɓangaren da ya shafi janibin limamai da malamai. Babu mutumin da ya isa ya ce shi ya gagari majalisar limamai, bai isa ba in dai limami ne a nan Abuja. Duk ƙasan nan an jinjina wa majalisar limamai ta Abuja, duk ƙasan nan an jinjina, babu wata majalisa mai ƙarfinta da haɗin kai. Kuma mu dinna a matsayinmu na limamai, idan mun yi ba daidai ba ana kai mu a tsawata mana kuma mu tsawatu. Ana gane wannan ai? Mu a matsayinmu na limamai, idan mun yi abin da ba daidai ba ana kai mu majalisar limamai kuma a tsawata mana mu tsawatu. To ya shi wannan ba za a kai shi ba? Me yasa? Ana gane wannan? Me yasa? Sannan maganar da ake cewa kada a fito zaɓe, ita kanta maganar ka je ka saurara da kyau, za a ga hada ƙari ake mashi. Dama akwai wata a ƙasa, ba daidai ba ne hada ƙari. Ni gaba ɗaya ba na son da awashi ni, ana gane wannan ai? Amma dole mai adalci, saboda Allah ta'ala ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu.
يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا.
Wannan aya da Allah rama ya karanta mana, da yawa ba aiki da ita. Kada jin zafin wasu mutane ya hana ku yi musu adalci. Dan kana jin haushin mutum, dan kana jin haushin mutum, kada ya zama ba za ka mai adalci ba. I'dilu, ku yi adalci.
اعدلوا هو أقرب للتقوى.
Akwai sharuɗa a musulunci da ake cire liman. Ana gane wannan? Akwai sharuɗa da ake ɗaukar liman. Kafin ka ɗauki liman, ba kawai zuwa za ka sa vacancy ba. Ana gane wannan ai? Limanci ya wuce haka. Na sha faɗa, ko malamin makaranta za ka ɗauka, a karatu nan na sha ambata muku, ka je wajen babban malami, shi ya ɗau malami ya baka. Idan aka kai lokacin da malamin nan ya gaza ko ya kasa yin abin da ake so, da kayi magana da shi za a janye malamin cikin rufin asiri. Da duniya ma bata san me ake yi ba, sai dai kawai a gaba mutum. Mun sha faɗin wannan, ba a liƙa takarda ana neman malamai, ba a haka. Malaman makaranta za ka ɗauko kara da kiyashi. Ba a liƙa takarda ana neman limamai, ba a haka, sai ka ɗauko kara da kiyashi. Kullum abin da muke gaya wa mutane, ina jin zafi ne a raina sosai idan abu baka san shi ba ya zama kai za ka ce eh akai ko a'a. A riƙa girmama addini.
Addininsu. Wai wani malami ne ya ce wai shi kaɗai ne a Najeriya wanda da Musulmi da Kirista duk sun yadda da wa'azinsa. Yana alfahari da wannan ne wai. Wannan ba jahilci ba ne? A ce Kirista ya yadda da addinin ka, to ya yadda ya zo ya musulunta mana. A sai ma ba addinin kake koyarwa ba kenan. Wai kai ne tilo Wanda da musulmi da kiristoci duk sun yadda da wa'azinka, a sai baka gaya musu gaskiya, baka gaya musu gaskiya. Ina ayoyin
To anan da ya ce daidai gabar fa in ma mannan ba'adu wa in ma fida'a, ko dai ku ba ma wasu just free, su wuce free of charge ba tare da an caje su ba, ko kuma a caje su. Wannan shine zai fassara maka hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Wancan hadisin zai fassara maka aya. A lokacin da aka je aka yaƙi, sai aka kamo fursunonin yaƙi. Sai Annabi ya shawarci Sayyidina Abubakar da Umar. Sai Annabi ya ce, mun kamo fursunonin yaƙi, ku ba mu shawaran ya kuke so mu yi da su. Domin Annabi yana shawara da sahabbansa, ba haka kawai yake abu gaba wanda ba kawai abin da ya ga dama, a saka yakan yi shawara. Sai Sayyidina Abubakar ya ce shi yana ganin kowa ya fanshi kansa, kowa ya fanshi kansa. To a daidai wannan lokaci ya ce idan akwai wanda ya iya sana'a, wata sana'a, bai da kuɗin da zai fanshi kansa, ya koya ma wani musulmi wannan sana'a, da wannan sana'a zai fanshi kansa. Malam Kabiru, a sa caji. Da wannan sana'a zai fanshi kansa. Idan kuma kana da kuɗin da za ka fanshi kanka, to ka kawo kuɗin sai ka fanshi kanka, kuma wannan kuɗin sai musulmai su yi amfani da shi su sake siyan makamai. Sai ya ce to kai kuma Umar, menene shawaranka? Sai Umar ya ce shi yana ganin kaskanci ne ma a tsaya ana an san wani kuɗi a hannunsu, duk abin su a faffalle musu wuya. To ka ji manya. Sai Annabi sai ya kalli Umar kawai sai ya dariya. Sai ce kai Umar, zuciyarka irin zuciyar Annabi Nuhu ne. Kai kuma Sayyidina Abubakar, zuciyarka irin zuciyar Annabi Isa ne. Kai a Umar, zuciyarka irin zuciyar Annabi Nuhu ne da yake cewa qala rabbi la tazal alal ardi min al kafirin dayyara innaka in tazarhum yudillu bi ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Kaga cewa ya dabbare su kawai. Yace to kai ko ka gano irin zuciyar Annabi Nuhu ne. Kai kuma Sayyidina Abubakar, zuciyarka irin zuciyar Annabi Isa ne. Allah yake ce masa a anta qulta lin nasi ittakizuni wa ummiya ilahaini min dunillah? Qala, sai ce me? Subhanak in kuntu qultuhu faqad alimta, ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsika. Sai ce me? A ta ƙarshe sai ce in tu'azzibahum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Allah da Allah ya tambayi Annabi Isa ya ce mutanen nan sun bauta maka ba su bauta min ba, kai ne ka ce su bauta maka? Sai ce Allah, in na ce kai ma ka sani. In kuntu qultu faqad alimta, in ni na ce su bauta min a matsayina na Annabi Isa, na zo na ce kiristoci su bauta min, in ma na yi haka ai Allah ka sani, saboda ka san abin da ke raina, ni ban san abin da ke ranka ba. Sai ke cewa to yanzu ya kake so a yi? Sai ce Allah, ai bayinka ne, in za ka musu azaba ai bayanka ne, waye sai hana? Idan za ka musu gafara dama wannan halinka ne, fa innaka antal mi azizul hakim, kai mabuwayi ne mai hikima ne. To kaga shi bai zafafa ba ai, bai ce to Allah dukkan dukkan daddabare su ba. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ka yi haƙuri Umar, za mu ɗauki shawaran Sayyidina Abubakar, dan Annabi shi yana da tausayi. To sai aka ɗauki shawarar Abubakar, sai aka ce kowa ya fanshi kansa. To shine nan fa imma mannan ba'du wa imma me fida'a hatta tada al harbu auzaraha. To anan kaga ya nuna cewa ana iya karɓan kuɗin fansa don a fanshiwa, don a fanshi kai. Duk da za a kwanaki an shekarar da ta wuce an ta hayaniya kan cewa a ba ma 'yan kidnapper da suke kama mutane a ba su kuɗin fansa ko ba a ba su ba. Ko kuwa malamai suka yi ta hayaniya, wanda ya ce a ai yana ƙara ƙarfafa su saboda da an ba su wannan kuɗin za su sake zuwa sai makamai, za su yi kaza, za su yi kaza. Wasu ma suka ce a'a, ina mala, ana maganar ceton rai, dole ai ka bayar. Kaddara mahaifiyarka aka ba ka ce ka je ka ce to fatawa za ta yi aiki cewa a haramun da bayar. Kuma ga miliyan 5 din an ce kuma miliyan 5 ake buƙata, kuma ga miliyan 5 a hannunka, A'a, in na ɗauki miliyan 5 ɗin da na ceto mahaifiyata, a shikenan za su je su sai makamai, to da haka ku kashe ta kawai, shikenan magana ya kare, Allah ya ji kanta. Ka za ka yarda haka? Ko da fatawa haka take, za ka ce to an shiga babin lalura. Ko ba haka ba? Iyaka abu da za ka faɗa kenan. Da ba Allah ya ce idan an shiga ana jin yunwa, idan an samu mushi a ciko, to zai ce to jama'a ya haƙuri, mun shiga babin lalura. Yanzu kaga wanda aka je aka yi kidnapping nashi, wannan shugaban mai bankin manoma ne ko waye? Wallahi da nake ganin bidiyon miliyan 100, kasu nan kuɗi ne fa a kwali mana za a je aka yi mai kidnapper. Kasan kasan nan an shiga musifa. To amma kuma Allah yana ma wasu jarabawa ne. In ma jarabawa ko dai yana yin ta don su ci, ko kuma yana yin ta don laifukansu. Wani za ka samu yana da kuɗi, yana da irin miliyan 100, yana da miliyan 1000, yana da miliyan 100, kuɗaɗen nan duk yana da su. Amma ba zai iya taimakon bayan Allah ba, sai Allah ya jiho mai bala'in da zai salwantar da kuɗin ta inda bai dace ba. Allah yana iya kama mutum ta wannan. Da wannan miliyan 100 kila ya yi sadaka da ita, da haka kila bai kafa da shi ba. To duka wannan abubuwan da ku samu dai, ayat tana nuni ga abin da ya shafi fansa, amma ba ana nufin wannan fansan ta abin da ya shafi kidnapper ba. Ana nufin tsakanin yaƙi ne, musulmai wayancan sun kama, sai a nemi fansa, sai a iya ba su fansan. Wannan babu laifi cikin hakan. To sai Allah ya ce fa in ma mannan babu wa in ma fida'a hatta me tada'al harbu awzaraha. Zalika